Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a rubuce a sunan bidiyon, shine hanyar da zaka samu damar isar da saƙonka a cikin wato ainihin message a cikin WhatsApp kenan cikin sauƙi. Ok, to kai tsaye ba tare da mun ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, idan mutum yana so ya yi sharing na wato ainihin message haka a wato ainihin WhatsApp, za ka ga ba zai taɓa yiwuwa ya haura ya yi marking ɗin mutane fiye da biyar ba. Za ga iya mutum biyar zai baka dama ka yi musu sharing na abu, sai dai kuma daga baya ka ƙara ɗaukan biyar, daga baya ka ƙara ɗaukan biyar, har ka kai matakin da kake buƙata. Ok, to kai tsaye mun samu muku wata hanya wanda a cikin WhatsApp ɗin ne za ka shiga, ta yanda ko da a ce mutanen da suke WhatsApp a cikin lambar ka kana so ka tura musu message, ko da a ce sun kai miliyan 1, a lokaci guda za ka iya tura musu message kuma kowa ya shiga cikin wayarsa. Ok, to kai tsaye ba tare da na cika ku da surutu ba, idan wannan shine farkon zuwan channel ɗin naka, idan wannan shine farkon zuwan channel ɗin mu ta Jabeery TV, ko in ce wannan shine farkon shigowar ka cikin channel ɗin namu ta Jabeery TV, kada ka manta ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, hanya ce da zaka iya tura dukkanin lambar da kake buƙata message. Misali, zaka ga WhatsApp zai baka dama ne kaɗai ka tura message a wanda kake buƙata. Zaka iya marking daga mutum biyar ne zuwa ƙasa kawai. Ba za ka iya haura mutum biyar ba. Za ka iya marking ɗin mutum biyar ne kawai ka tura musu message, ka yi musu sharing kenan. Ok, to kai tsaye wannan hanyar kuma za ta baka dama ko da a ce lambobinka sun kai miliyan 1000, to za ka iya tura musu message ɗin a lokaci guda. Kuma wani abin mamakin shine, a duk lokacin da ka tura na message ɗin, a tare ka tura musu, to amma kuma kowa zai gani a matsayin shi kaɗai ka tura. Ok, to kai tsaye za mu shiga zuwa cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Ok, to kai tsaye ga WhatsApp ɗinmu mun buɗe shi kamar haka. A to amma kafin mu je ga nuna ita wannan hanya da kuke gani, akwai waɗanda suke tambaya kan cewa ta yaya za su mai da rubutun WhatsApp ɗinsu, misali idan suna chatting, su dinga yin rubutunsu da style kamar haka. Ok, to bayan wannan kalar kuma ga wani kuma ya ƙara tambaya, sannan shi ma ta yaya zai yi rubutu a WhatsApp, sannan kuma ya zamana kamar haka, an soke shi kenan kamar haka. Ok, to kai tsaye ba wani abu ne mai wahala ba a yayin da kake buƙata ka yi rubutu kamar haka ɗin. Don haka yanzu kai tsaye zan fara nuna wa yanda ake amfani wajen yin rubutu kamar haka, sannan tukunna sai mu tsallaka mu koma zuwa kan abin da za mu nuna muku kai tsaye. Ok, da farko kamar yadda na faɗa muku, idan kana so ka yi kamar wannan, to kai tsaye za mu zo wajen typing na wato ainihin message ɗinmu na WhatsApp. Kai tsaye bari mu maida ta wato ainihin asalin wannan asalin keypad na kan wayar, ta yadda kowa zai iya amfani da yadda zai samu sauƙi. Misali, inda kaga wannan ba asali ta kan waya bace, ana amfani da ita ne daban, ana tura ta daga baya. To kai tsaye bara ne amfani da ita kan waya ta yadda kowa zai fuskanta. Ok, to da zarar ka zo kana so ka yi rubutu, kai tsaye zaka zo idan keypad ɗinka irin wannan ne ko ma ba irin wannan bane dai, yadda muka yi a wannan, to haka zaka yi a taka. Ga wannan alama ta lambobi ɗin, sai mu taɓa ta kamar haka. Ok, to muna taɓa ta, kaga ga wani ɗan tsayi a nan wajen ya fito mana, wani ɗan zane haka gashi. To sai mu taɓa shi, kaga ya fito a nan wajen. To kai tsaye ga wannan star ɗin, sai mu taɓa ta ita ma. Ok, to kai tsaye kaga mun sa wannan, sannan mun sa star kenan. Amma ka kula, misali kada ka sa wannan, za ka suna kusan kama. To wannan ɗin da za mu yi amfani da ita tafi wannan ɗin tsayi. To wannan ita za mu yi amfani da ita wanda tafi tsayi ɗin. Za ka kowace a kwance take, to amma kuma wannan tafi tsayi, to da ita za ka yi amfani. Bayan ka sa su kamar haka, to yanzu misali bara mu yi sallama ku gani. Ok, ka lura sosai da yadda muka nuna shi kamar haka. Kaga a farko ba mu ba da gap ba a tsakani, ba wani space da muka ba da, kai tsaye kawai rubuta muka fara yi bayan mun sa waɗancan. To kaga misali nan mun fara sa wannan alama ta wato ainihin ƙasan kenan, sannan sai muka sa star ɗin. To a yayin da ka kammala rubutunka, idan ka zo ƙarshen rubutun, a ƙarshen kuma sai ka fara sa star. To kaga nan ita star ita ce ta zo da biyu.
To anan kuma ita za ta zo ta farko. Yanzu misali sai mu fara taɓa star ɗin a ƙarshen rubutun kenan. Kaga ya canza kala, ya koma yayi manya. To sai mu ƙara taɓa wannan ɗin, za ka ga ya karkace kuma. Ka gani? Kaga ya karkace? Ok, to kai tsaye wannan hanya ita za ka bi. To yanzu bara ku ga, bara mu tura shi. Kun ga ya fito, to amma kuma duka alamun ba su bayyana ba. To amma yanzu kuma bara mu yi sallama a haka kawai, bara ku ga. Kaga ai suna da bambanci. Ya fi shi kauri, sannan kuma shi ya karkace, sannan shi kuma wannan a tsaye yake daidai. To kaga wannan style ɗin ya fi wannan kyau kenan. Ok, to kai tsaye sai na biyu kuma, wato wannan kenan. Ok, to shi kuma a yayin da muka zo muka taɓa wannan alamu guda uku na wannan alamun lambobin. Ok, to kai tsaye sai mu, idan ba su bayyana mana ba alamar da muke nema ɗin, ga wannan alama, sai mu sake taɓa ta kamar haka. Ok, to kai tsaye bara dai mu koma baya, sai mu fara sa wannan. Idan muka zo yin shi kuma sai mu fara sa wannan, sannan sai mu taɓa wannan ɗin. Wannan mai ɗan lanƙwashe lanƙwashen hakan nan, wannan gashi nan ta ɗan yi wani lanƙwashe haka, sai mu sa ta. Kun ga ta bayyana mana a nan wajen. To ita za ta so ta biyu ita ma. To sai mai bara ku ga, bara mai rubutu kuma yanzu haka. Ok, to a yanda muka gama rubutun shi ma, to wannan ta biyun ita za ta fara zuwa ta farko a ƙarshen rubutun kuma. Bara ku ga, sai mu fara sa ta kamar haka. Kun gani? Kun gani ya soke rubutun? Sai mu sa wannan ta ƙarshen, ta farkon. A nan ita ce ta farko, a nan kuma ita ce ta ƙarshe. Kada ka manta, kamar tsarin wancan ita ma haka take. Sai mu sa ta a ƙarshe. Kaga ya kishingiɗe, sannan kuma an soke shi kamar yadda ake sokewa da biro. Bara mu tura shi ku ga kuma. Ok, to kun gani? Kun gani? Wannan ita ce hanyar da za ka bi. Ok, to kai tsaye sai mu koma baya domin mu nuna abin da ya kawo mu wannan, wato ainihin bidiyon ma kai tsaye, wanda ya tashe mu mu bidiyon ma kai tsaye. Misali muna so mu tura message ɗin, misali kamar a lokacin biki haka ko lokacin wani taro, muna so mu sanar da 'yan uwa abin da yake faruwa. To za ka ga sharing ɗin yana ba mutane wahala gaskiya. To a wannan kuma hanyar za ta baka sauƙi, ko da a ce mutum miliyan 100,000 ne, za ka iya tura musu message ɗin a take ba tare da ka sha wahala ba. Ok, to kai tsaye yanzu misali sai mu taɓa wannan ɗigon kamar haka. Kun ga ya bayyana mana kamar haka. Za ku ga anan na farko, duk da cewa ban san da wani irin WhatsApp kake amfani ba, to amma za ga an sa business tool, an sa new group, an sa new broadcaster, an sa labels, an sa link device, started message setting. To kai tsaye wannan na ukun zamu zo new broadcast. To kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓa shi zai kawo mana nan wajen. To kaga kai tsaye ya zo mana da dukkanin lambobin mu da suke cikin wayar mu. To kai tsaye sai mu dinga yin marking haka kamar haka. Mai ta taɓa, mai ta taɓa, mai ta taɓa gaba ɗaya, mu taɓa su, mu taɓa su, mu taɓa su gaba ɗaya. Ok, to muna gama taɓa su, kai tsaye ga wannan alama ta good ɗin, sai mu taɓa ta kamar haka. Idan ka tabbatar ka zaɓi lambobin da kake so ka tura musu, ko da a ce miliyan 1000 ne kamar yadda na faɗa muku, to ka zaɓe su gaba ɗaya. Kana zaɓa su sai ka taɓa wannan good ɗin, alama ta good ga ta a nan wajen kamar haka, sai mu taɓa ta ma kamar haka. Ok, to a yayin da ka taɓa good ɗin za ka ga ya kawo ma shi kamar haka. Ya kawo ma shi kamar haka. To amma mu kuma mun sa masa suna ne yasa za ga nan ya fito ma da wani abu kamar alamun speaker, sannan kuma za ka gan shi kamar haka. To sai mu buɗe shi kamar haka. To amma mu muna amfani da shi, shine sa har muka sanya masa suna kamar haka, Kasance da Jabeery TV. Ok, to kai tsaye na yi haka ne domin sanar da mutane abubuwa da suka muhimmai cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba ni ma. Shine sa na ƙirƙiri wannan hanya kai tsaye. Ok, to da zarar ya bayyana ma kamar haka, za ka ga ya sama new broadcaster, za ka ga ya sama. To kai tsaye kai idan kana so ka canza sunan, sai mu shiga cikinsa kamar haka. Ok, to kun gani ya zama mana kamar group, to amma kuma ba group bane. Nan duka lambobin da ne adding ɗinsu ne zuwa ciki, gashi nan duka, amma kuma ba group bane fa. Nan dukkanin wannan message ɗin da na tura su na rubuta kamar haka. To kowa da na tura wannan message ɗin zai ga a matsayin shi kaɗai na tura, to amma kuma na tura ne wajen mutum 200 da wani abu. To kai tsaye shi kuma zai ga a matsayin shi kaɗai ka tura. Ok, to kai tsaye idan kana so ka canza sunan kamar yadda muka canza namu kamar haka, shi ma kamar group ne, sai ka taɓa shi. To amma kuma shi bambancin sa ba zai nuna ma admin ko wani abu ba. Ka gani? Ka gani? To kai tsaye ga alamar biro, kana taɓa ta zai baka dama ka sa sunan da kake buƙata ba tare da ka sha wahala ba.
Ok, to kai tsaye kamar yadda na faɗa muku, waɗannan lambobin duka su ne na sasu a cikin wannan wajen. A yanda ka bi wannan hanyar, ko da a ce lambobinka sun kai miliyan 1, za ka iya tura musu message a lokaci guda, kuma kowa zai ga message ɗin a matsayin shi kaɗai ka tura, bayan kuma kai ka san mutane da yawa ka tura, to amma kuma shi a matsayin shi kaɗai zai ga ka tura. Ok, kai tsaye wannan hanya ita ce za ka bi domin tura message a dukkanin mutane da kake buƙata cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok, kada ku manta ku danna mana like a wannan bidiyo, sannan ku danna subscribe ga wanda bai subscribe a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV ba. Ku kasance da mu, wannan ita ce channel ɗin namu, wato ainihin ta Jabeery TV. A ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun abubuwa da suka shafi technology a cikin harshe na Hausa. Muna godiya, mu kasance da ku a cikin channel ɗin.